Yanzu inda ake sanyin nan, na rantse ƙwalama nake ji sosai. To amma za ka kira a samarin ka ya kawo maka kaza. Yawwa, bari na kira Auwal. Shi kaɗai na san zai iya kawo min kaza. Ko sunu ake yi a garin nan. Bari na kira shi. Hello? Baby na, an tashi lafiya? Ya aiki, ya sanyi? Wallahi da ƙwalama na tashi ne na ce, da Allah ɗan kaza mai ɗan romo-romo haka, ka san sanyi ake yi. Baka da kuɗin kaza sai na zogale. An bala'i. Zogale yana da amfani a jiki fiye da kaza. To wallahi sai ka biya ni kuɗin katina da na kirawo ka. ₦70 ne daman da ni, yanzu sun ce we have 1 minute, 3 minutes. Wallahi sai ka biya ni. Na ce, a ba kai ka ce in kirawo ka ba, amma ni na ce ka ɗauka. Haka ake yi budurwa ta kira saurayi daga flashin sai ka ɗauka. Da ka san kana da kuɗi ne ma zan iya ma afuwa wallahi, amma tunda baka da shi kan wallahi sai ka biya ni kati. Dama ai kai wallahi sai ka biya ni. Ha? Hauka ake yi? Haba. Hauka ne zan kira ka da kati na ka kama ka ce baka da zogale ya fi kaza. A gidan suwa zogale ya fi kaza? Aradu sai ya biya ni. Bari dai na kira Sabiu ɗan arziki, ɗan albarka, bari na kirawo shi. Dama an ce gida biyu maganin gobara, in nan ta kama da wuta ka ƙaura ka koma can. Hello Sabiu. Ya ne, ya gidan aiki? Ya sanyi? Wallahi Sabiu, ƙwalama ne in gaya ma yake damuna, ka san sanyi. Ina kazan da kake ɗan siyo min haka mai yajin nan? Wallahi na Allah na ce da za a samu dama haka. Eh, yau ma da wallahi an kawo min. Yanzu dai nake buƙata. Baka da kuɗi sai dai ka siya min gitta. A Sabiu, na gitta da gudu. Wannan wani irin rainin wayo ne, in tambayi ka zaka ce wani gitta? ₦100 100 fa ake sai da tsinken shi. A'a, na gitto da gudu. Wallahi sai ka biya ni katina da na kirawo ka ka kama. Rainin hankali. Kai fa ka san ba ta daɗi muke wanyewa da kai ba fa. Ka sani zan iya tasowa yanzu in zo gun kafintan, aikin kafintan ku bai dame ni ba wallahi. Eh, za ka sa min katin 100 da ya fi ma sauƙi kam. Rainin wayo kawai. Kowane saurayi ka kira sai ya baƙanta maka rai akan kazan 5,500 zuwa 6,000. Ɗan rainin wayo kawai, raina ma gaba ɗaya ya ɓaci wallahi.